أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ina kara gode ma Allah Ubangiji madaukakin sarki wanda ya mana baiwa muka dace da farkon rana cikin kwanuka 10 masu albarka waɗanda ba irinsu a duniya. Afdal ayyam sana kenan, fiyayyen kwanuka na shekaru ko na shekara. Yau ta fara, shine ranar farko na Zulhijja. Ya yi daidai da hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44. Miladiya in saha yau wata na shida, June kenan, yana kwana 19, shekara 2023. Mun zo mu yi wannan taro da ku tsawon wannan kwana 10. Kowace rana za mu yi zama irin haka domin mu yi riban waɗanda kwanuka masu albarka. Amma da yake babban aiki da yasa aka samu waɗanda kwanuka shine hajji mai girma da tsayuwan Arafa. Yasa zan fara da mahajjata, amma tun da Shiga cikin na'urorin zamani zai iya amfane su, sannan mu zo bisa kan mu da muke gida. Shi sa farkon maganar mu yau ya danganci kharitatu manasikal hajj, shine map ne na yin aikin haji bisa ga kan sauki. Ka ji wannan, ka ba dan uwanka wanda yake ya je haji, to zai taimaka masa ko da ba kowa gabansa ya hajjinsa ba tare da ya samu matsala ba, ya zama karbabbiya. Muna da ayyuka tara, tun daga farko yana fara bisa kan ihrami, sannan ya kare da ainihin tawaful wada, shine tawafi na bankwana, sallaman Makka kenan ko Ka'aba kenan, shi ake ce ma tawaful wada, tawafi na bankwana. Za ka kuma kana kwaɗayin dawowa da yardan Ubangijin Allah Madaukakin Sarki. To waɗannan ababa guda tara, in mutum ka ji su ka fahimce su, to za ka gama lafiya cikin aikin hajjinka. In dai halali ne ka rike, to za ka fita cikin aikin haji ba ka da wata laifi tsakaninka da Allah. Bayan Allah, mahajjata na ce su zan fara da su yau, kuma zan yi yare wannan Hausa da nake yi, kare kuma koma yare ta Kwatakwalanci, kuma koma yare ta Tonanci, in amkana kuma mu yi yare ta Turanci da yardan Ubangijin Allah, domin kowa ya samu wannan fahimta. Shi yasa bisa ga kan Hausa, farko cikin ababa guda tara wanda alhaji ke neman su hajjinsa ya samu karbuwa kuma ya yi aiki kamar da ma'aiki ya yi. Don dama hajjin tun kan Annabi Ibrahim an gwada masa ne, inda ya kare gina Kaba, gino bayan Allah ya rusar da ita a lokacin halakar da duniya ta farko, ƙarƙashin sabo da ake ma annabin Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya zo gina ta gino ta biyu, da shi da dan nan nasa. To wannan gino da ya kare, shi ma an umarce shi da yin aikin haji. Sai ya ce ma Allah, "Arina manasikana, Allah ka nuna mana yaya za mu yi aikin haji mu kare lafiya." To kan da aka nuna masa shine wanda zan nuna maka shi yanzu. Da fatan Ubangiji Allah ya katarce ni, ya sa in dace kuma da daidai. Kuma ya sa wannan bayani da zan yi saboda shi Ubangijin Allah ne na yi, lada da ke ciki Allah ya bani, ya ba iyaye da malamai da suka ainihin jibinci lamarinmu da al'umma da ke tare da mu na abokan arziki, Rabita Shabab Ahlus Sunna wal Jama'a, da sauran waɗanda muke aiki na makarantunmu nan Markaz Ruhul Amin, da dakatira da ke duban jami'a namu, Jami'atul Wifaq a ƙasar nan na Tamale, da kuma nan ga Ankara ɓangaren Masters. Allah ya ma yara na albarka da yaran ku duka. Allah sa mu kare lafiya, haka matattaki da muke zama da su. Allah sa ni da su duka mu kare lafiya, ku hansa amin, don abin nan ya kai zuwa gare ku. Allah ya mu duka albarka. Farko, al-ihram. Aikin haji tana farawa da ihrami. Ihrami shine wannan kwarjalle guda biyu sama da kasa, wanda mutum za ka ɗauke shi a matsayinka namiji. Ni sun ka kai miƙati, mu dai daga nan Afirka, miƙatinmu ka riga ka sere kasan Misira, insha Allah subhanahu wa ta'ala ka shiga miƙatinmu kenan. Yasa za ku je da jirgi ne, ana kai kusa da Red Sea ma an ba ku labari kamar yanzu an ainihin kusa miƙati, da yake kuna cikin jirgin sama, to ciki ne za ku ɗauki niyyar yin aikin haji da za ka je yi. To daga nan ne za ka yi wanka, domin ba za ka yi wanka ta janaba ka wala a cikin, mai sunan shi, jirgin ka ba. Amma ya dauro kuma kana iya yin sa haka, ko ka ainihin takaita da alwala. Amma tun daga nan kan ka tashi, sai ka yi wankan janabanka da garinka. In ka gama wankan janaba, khususan mu da muke nan ga Afirka gaba ɗayanmu ta yamma, sai ka yi wannan wanka ta janaba, kana rike da kwarjallinka, in dama ya baka ma tun daga nan ka sa shi, in dama bai baka to ka shiga jirgi, kusan awa 3, 4 duka, sai ka shiga usfa, ka ɗan gyara jikinka, in alwala ya bata ka gyara shi, sannan ka dawo ka sa ihrami, sa'an nan ka ce ka nuna ma Allah wani irin hajji za ka je, don hajji iri uku ne. Akwai qirani, akwai ifradi, sannan akwai tamattu'i. Hajji kadai, ko kuwa za ka gama hajji da umra, ko kuwa za ka yi umra ka huta, sa'an nan ranar hajji ka tashi yin aikin hajji. Wannan na ƙarshe shine mafi sauki, kuma shine da yawan mutane ke yi, wanda yake maganarmu ya koma kai da ƙarfi sosai. Amma da yake akwai da dama sun yi hajji hajji, su ma sun su kamanta da wani abu mai kama da haka. Ihrami shine babban abu, da ka yi ihramin ka, ka kare, ko nan gida ne, Wa la'alla wasu suna dacewa su za je da su Madina ne. Daga Madina nan ne za ka yi wanka, za an kai miƙati, wannan mota ta saya, ku shiga ku yi wanka, sa'an nan ku fito ku yi alwala, ku yi komarinku, zo ku yi nafila guda biyu. Kana gamawa, to shi ka gaya ma Allah aiki da za ka yi. Nan ga ake ainihin ambaton niyya kadai a cikin Musulunci, banda nan ba wani bauta da za ka yi ka ambata niyya wani ya ji. Nan niyya guda uku ne. In hajjinka tamattu'i ne wanda kowa ke yi mai yawa, shine ka yi umra ka kare, ka fidda kayan ihram ka aje ka more, sa'an nan rana 8 ga watan Zulhijja shi ka kuma sa ihrami ka wuce, wannan ana ce mai tamattu'i. To wannan shi za ka yi, da ka sa ihraminka ka gama, mata dai riga ne wanda zai rufe jikinki duka, bai da kala, duk kala da kika zaba babu laifi, amma kada ya nuna al'auranki, gabanki ta cirgi ko ta bayanki, ko ya fidda ainihin shifin jikinki, wannan shi ba daidai ba ne. To baki sa ihrami ba, kayan kwana ne da shakiyanci. Kuma Allah ya riga ce mana, idan an ɗauki yin aikin haji, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Duk abin da ya danganci magana ta alfasha ko da halshi ko body language ko duba wanda zai nuna na soyayya da wani abu, duk Ubangijin Allah ya ki a lokacin da mutum ka sa ihram, ko matanka ne, to na ga wanda ma bata zama matanka ba. Shi sa bayan Allah, wannan shine babban abin da ihrami ke nema. Shi sa da kai nafila ka kare, shi ka ainihin ce ma Allah, labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Ina hansa kiranka ya kai Allah da yin aikin umra, sannan in moru bayan umran har lokacin da aikin haji za ta saya, kuma shi in sa ihrami in kama hanya. Me nufinka daga nan? Da a ce ka je da iyalinka ne, kaga da ka je ka gama umra kaf, wanda za mu yi magana gaba, in kai baba ko aka rage maka shi gwargwado, to da ka zo makwancinka ko hotelinka, shi ka fidda kayanka, shi ka jira amarya, ya so ku dinga gyara kanku har lokacin da Ubangijin Allah zai ce yau 8 ga ainihin Zulhijja, to lokacin shi ka kuma sa ihrami, ba dama ka tabi matanka kuma. Ma'anan shi, ababa da ihrami ke hanawa, ba zan yi batun su ba don suna da yawa, na ce zan ba ku shi ne kadan briefly. To amma ka san duk abin da ya zama ka halali, suna nan daban-daban, kamar ɓangaren mata, wasu farauta, dukkansu an haramta maka a lokacin da ka ɗauki ihrami. To wannan ihrami kuma bai yi ka doke shi sai inda Annabi ce a doke shi. In kuma ka wuce, to ya kamata ka koma baya ka doki. In ba ka iya koma baya, kamar mu ne muke, mai sunan shi, cikin jirgin sama ko jirgin ruwa, ka ba ka da ikon kanka, to ka je ka yi ihraminka ko ina daga can Makka, ka yi bautanka, amma ka kare, penalty ya kama ka, ka yanka dabba domin ihramin da ba ka doke shi ba a inda ya kamata ka doki, sawan umra ka je kaɗai ko umra da haji ka je yi, wannan ya tabbata. Na farko kenan. Na biyu, tawafin qudum. Da ka riga ka shiga, bayan ka gama ihrami, to ka kama kenan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka zaka dinga yi har ka ga Ka'aba. In ka ga Ka'aba, lokacin she ka ainihin kan ka ga Ka'aba, ka ga masallaci, she ka roki Allah, Allah ya baka fadalan wannan gida, darajar da ke cikin wannan gida, kowa ke so, Ubangijin Allah ya baka irin wannan daraja. In ka ga Ka'aba, ka ga gidan kenan, masallacin umuman. Amma da ka shiga ciki, ka gan Ka'aba, shi ka ce, Allah ka kara ma wannan gida sharafi da ɗaukaka da daraja. Na maka shi wannan gwarinci domin ka gane yi. Allah ka kara ma wannan gida ɗaukaka da daraja. Amma daukakakke ne wannan da kana yi, kai kuma kana samun rabo a cikin wannan ababa masu girma. To wannan tawafi, a lokacin da kuka je kuke tawafi, mutum uku ne. Ku duka ba tawafi dai kuke yi ba, kuma hajjin kuka je yi. Wanda shi ya je ya yi tamattu'i, dama ya riga ce, labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajj. Allah, na ansa kiranka, zan yi aikin umra, moru bayan umra da duk abin da ka haramta min lokacin da doki ihrami, yanzu zan bari ya zamo halali, in yi rayuwana da ni da matana da al'umma, in shiga ko ina, in je in dawo, har lokacin da hajji za ta sa kai, shine rana 8 ga watan ga da muka shiga cikin Zulhijja. Sa'an nan ya dace ranar Talata kenan, sa'an nan in sake sa kayana in kama hanya, ba Talatan gobe ba, Talata mai zuwa sama mun yau Atani. Bayin Allah masu albarka, wannan wanda ke tamattu'i kenan. To wanda shi zai yi qiran, shine zai gama umra da hajji yayi bai hutawa. Bi ma'ana rigan nan da ya sa nan, wannan ihramin da ya sa bai fitewa she ya gama aikin haji ya dawo rana 10 ga wata. In ya iya ya tabbatar da ayyuka da ake yi na kai wurin yi bayani, sa'an nan ya fita abin gansa. Bana shi tun daga inda ya yi ihrami, ko da wata 2 da rabi zai yi, to yana cikin ihramin kenan, bai fitewa, don zai yi aikin umra ne ya gama shi da hajji. Wannan ana ce mai qiran, ay qarana bayna al-umrata wal hajj, ya hada tsakanin su. To shi wannan ya tashi yin aikin abin nan, ya tashi yin niyya, shi ce labbaik Allahumma umratan wa hajja. Allah, na ansa kiranka, zan yi umra da aikin haji. Kaga wannan ana ce mai qiran. Amma wandan da shi zai yi hajji ana ce mata ifradi, ai hajji kada ba tare da umra ba. To shi ma wurin niyyarsa shi ce labbaik Allahumma hajja. Allah, ina ansa kiranka, zan zo yin aikin haji. To kaga nan ga uku duka, tamattu'i ya ce zan yi aikin haji, zan yi aikin umra in more sannan in yi aikin haji. Qiran ya ce Allah zan hada umra da haji in yi. Ifradi ya ce Allah zan yi aikin haji. Wannan niyya ana gayawa ka ji, ka ji yadda wanda ma ke kusa da ka. To amma banda wannan wuri ba inda za ka yi magana ya fito filin wuri kowa ya ji. To wurin tawafin na ce mutum uku ne. Wanda shi ke tamattu'i, tawafin da yake yana tawafi ne da niyya, in ya gama kaf ya yi baba shi fidda kayansa. Amma wanda ke tawafi na qiran, haji da umra gaba ɗaya, shi in ya gama bai da fidda komi, bai fidda gashinsa, bai taba komar, da rigan zai te makwancinsa, ya ta zuwa yana sallolinsa a haram har ranar da za a ce yau 8 ga watan Zulhijja, wanda wannan shekara ya dace ranar Talata. Shi sa baka tashi ba tukun in qiran za ka yi, to tun lokacin da ka ɗauki ihramin ka baka fitewa shi bayan kwana 10 ga wannan wata, a lokacin da ka gama tahalluli da kenan ta farko. Al'umman musulmai, da ka gama wancan da wannan, shi ka zo kan wanda kuma shi ma zai aiki haji na ifrad. Shi ma wurin tawafi haka, ya kare tawafi bai fidda kayansa. Ashe wanda zai fidda kayansa, ya fidda ihrami, mace ne ko namiji, shine wanda ke hajjin tamattu'i. Bi ma'ana za ka yi umra ne farko, in ka gama sa'an nan ka je ka yi aikin haji. To wannan shi da ya zo wurin tawafinsa, tawafin nasa daban ne. Ta shi sa na biyu kenan, tawafin qudum, tawafin isowa, lil qarin wal mufrad, ga wanda shi yanzu ya zo amma zai yi aikin haji da umra ya gama, ko kuwa ya zo yanzu amma zai yi aikin haji ne kurum, to shi ma ya tawafi. Sunan tawafin su kenan tawafin qudum. Amma wanda shi zai yi tamattu'i, shi sunan tawafinsa tawaful umra lil mutamatti', tawafin umra ga mai morewa. Wannan su ne ababa na biyu. Na uku, sa'yul hajj lil qarin wal mufrad. Akwai sa'ayi tsakanin kai da kawowa, tsakanin Safa da Marwa, wannan na wanda ke aikin haji ya hada da umra, ko ko wanda zai aikin haji kadai. Amma wanda shi zai yi aikin umra ya moru, sa'an nan ya yi aikin haji, shi da ya yi sa'ayi ya kare. Bi ma'ana wannan sa'ayi tsakanin tawafi da sa'ayi akwai nafila raka guda biyu maqamu Ibrahim in akwai dama. Sa'an nan a je zuwa ga sa'ayi. Da ka kai wurin sa'ayi kuma za ka fara da Safa ne, ka kare da ainihin Marwa, ka kare kuma da Safan no. Bi ma'ana da ka fita Safa ka je Marwa ɗaya, in ka dawo Safa biyu, uku Marwa, huɗu Safa, biyar Marwa, shida Safa, haka bakwai Marwa. Shi sa daga nan za ka fara Safa ka kare Marwa. Ka kare guda bakwai. Kowane tafiya guda duka ka samu ɗaya har bakwai. Amma tawafi shi daga ainihin Hajar al-Aswad in ka fara, shi ka kewaya shi ka kai wuri ka samu ɗaya. Haka za ka yi har sau bakwai. A wurin zuwa kuma ta tawafin nan ta farko na manta, ukunka na farko kana kara sauri domin ka nuna zarinta kamar da ma'aiki ya umarci sahabbai suka yi. Haka kuma wurin Safa da Marwa akwai kaga an yi wata wuta daga sama green haka, kasa kuma an yi layi.
Mai kama da wani dark dark haka na chocolate haka. In ka kai daidai wurin, za ka nuna ainihin zarinta ne wurin tafiya, ba ka tafiya ainihin tubo, kana tafiya ne kamar kana an jogging haka, ba gudu ba kamar da wasu ke yi. Sa'an nan da ka gama da wannan, in dai kai dan mutamatti'i ne, shi ka je ka yi baba, shi ka fidda kayanka, kana ta yawo, kana shiga kasuwa, kana ci, kana kalle-kalle, kana wani ababa duka tare da shi, kuma kana ambaton Ubangijin Allah Madaukakin Sarki, kana tare da iyalinka, kuna koma tare, tunda ka zo tamattu'i ne. To amma wanda ya zo qiran, in ba ka iya mallakan kanka, to ka bar iyalinka su nisanta ga barinka. Nan ne wasu mata malamai ke fatawan ƙarya, wai bai dace in kika je aiki haji ki ga mijinki ba, mijinki ta ganka. Muddin yana iya riƙa kansa, kina iya riƙa kanki, babu laifi. Ma kama hannun juna kuna ta yi har ku kare, babu laifi. Amma in dai kai mai indadaro ne, kai ka sallama kowace lokaci, to shikenan, shi ka ba da gap, khususan lokacin da ido ya ja, kake son ka hadu da Ubangijin Allah da manyan addu'o'i wanda za su gyara maka duniyanka da lahiranka. Al'ummar musulmai, na hudu shine ranan da za a hadu niyya duka ya zamo ɗaya. Shine ranar aka ce mata yawmut tarwiya. Wannan rana alhazai duka sun zama mutum ɗaya. Niyyan ya koma mu duka za mu aikin haji ne, da qirani, da tamattu'i, da ifradi duka. Shi yasa wannan rana shi wanda ke da ainihin aikin haji tamattu'i dama ba su cikin, shine az-zihab li Mina, yawmut tarwiya. Za a tai zuwa ga Mina, kowa wannan rana dole ne ka je ka yi kwana Mina ranar tarwiya. Haka kuma wanda ke morewa ma, to ranar morewa ya kare, don za ka sa ihrami, ka kwashi kanka da kai da ahalinka, ku yi fama don ku je zuwa ga ainihin inda ake ce mata Almina. To shi yasa daga nan na biyar, bayan an je zuwa ga Mina, na biyar ai ga wata kenan. Ranar 9 ga wannan wata za a tashi zuwa ga ainihin Mina. To shi sa bayan Allah, wannan rana 9 da za a tashi zuwa ga Arafa, afwan, an bar gida bayan zawal kan akwai wanda shi ya yi addu'a ko da 2 days za a ce mai bai damu da kowa ba, yana kuka yana koma ga Allah. Akwai wanda yanzu yanzu nan zai fara minti 5 ya gaji, ya manta ma mai kawo shi. To suke da yawa. Wani ma shi da firan ya shiga, da firan kuma zai fita. Wasu kuma na nan ƙarƙashin gada suna ta shafe-shafe, suna gyare-gyaren lipo-lipon huskansu domin ta sauka ce, "Hajiya, kin kyau, ki bawa." Iyaye, ya kamata mu sa hankali. Kar ku bar shaidan ya mamaye mu cikin koma. Ya riga gama da mu. Komi da za a zo a kwana a wurin ana ta istighfari. Allah ya ce, "Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah." Allah ya gana da ku, ya yafe ma kowa laifi, shaidan ya yi kuka, amma in kun zo wurin kwana kuma ku dinga ainihin neman istighfari. Nan Allah ya ce mana mu ainihin ambaci Allah ambato. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allah, fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Idan kun alfahari da bauta, a yi alfahari da ainihin musulunci, alfahari da imani, a yi alfahari da bauta da ilimi da komawa ga Ubangijin Allah da yawan istighfari. Bayan Allah, da an gama nan, to yanzu an zo zuwa ga rana ko kuwa na bakwai, shine ayyukan rana 10 ga wannan wata, ranan da nan muke ce mata ranan Idi. Shi sa wanda dai magana daga Arafan nan ranan daji mu kenan. Wannan da nake batun shi, zan yi batun ranar Idi. Da an zo an kwana Mina, da an kwana Muzdalifa, gari ya waye ana gangarowa gaba ɗaya za a zo Mina ne. To da an kai wurin, Farkon abin da za a yi ramyul jamratul Aqaba, za a jefi ainihin shedani, jifa ta farko, shi ne ake ce mata aljamratul Aqaba. Da an yi wannan jifa an kare, shi a je a yi yanka. In aka yi yanka aka kare, shi a je a yi baba ko a ɗebe duka a yi kwalkwali tas. Don wannan Annabi ya yi addu'a mai yawa a kai. In ba ka da ikon wannan, to shi ka yi ainihin rage gashinka, babu laifi. Da an gama wannan, shi a je a yi tawafin ifada. Tawaful ifada wannan ma kowa ne, lil jami'a, kowa zai yi, bi ma'ana waɗanda suke aiki hajji ne, tamattu'i ne, ifradi ne, iqtirani ne, dukansu za su yi. Amma shi wannan wanda ya hajjin tamattu'i, shi ana ce ma ainihin sa'ayinsa sa'yu tamattu. Tawafi da za yi, da an gama tawafi, su nasu sun kare, kowa ya yi tawafin. Amma akwai kai kawo kuma da za a yi, amma wannan ga wanda ya yi morewan hajji. Wanda ya hajji morewa shi ne wanda yake zai yi Safa da Marwa a wurin tawaful ifada. Sa'an nan na takwas, a kuma sake dawowa a yi kwana, kwanuka 2 bayan ranar sallah, 11th and 12th. In ka gama, kana son ka bar wurin, shi ka wuce. In kuma ba wannan ba, shi ka yi gaugawa. Amma ka bar hal abin nan ta sauka, to lokacin nan ya wajaba ka kwana kwana 13. Wa ramyil jamarat thalatha, wannan lokaci wannan shedanun nan za a dinga jefa dukansu ba'da zawal, kowace ainihin rana bayan rana ta yi kwanciya. Kullu jamra, kowane ainihin shedan duka za a jefe shi da ainihin duwatsu bakwai, bi ma'ana ko rana za ka yi jefi duwatsu daidai 21 kenan. Sa'an nan Allah ya da ka gama sam, in ka fita, ko da ka fita kwana 2 bayan ranar 10 ne, ko ka fita kwana 3 bayan rana 10 ne, to za ka je ne ka yi tawafin ban kwana daga Makka. Kaga har wa yau tawafin guda nawa kenan? Ga na farko qudum, ga na ifada, sa'an nan ga wada. Ka yi ƙoƙarin wannan duka ka yi shi, kar ka bar wani abu ya shigalance ka. Mu jirgin ya tashi, ki sabari a bari batun bautan ya dame ka. Duk kaya da kake son ka saya a Saudi Arabia nan gaba suna nan da yardan Ubangijin Allah. Wasu zaraba ne kurum, in dai ma kanka ne ba laifi in ka sauko nan Ankara ne, akwai irin su Hashimiyu, ba wani abin Saudi da Allah bai fuwace musu shi a shagunan su nan ba. So ka sai kurum ka je ka yi ma wanda za ka yi, amma kar ka bar siyayya ya bata maka bautanka. Amma ka kare bauta, ka tabbatar ka yi bauta, kuma kana da lokaci, babu lokaci, babu laifi ka je ka yi kasuwanci. Wannan shine gurgurdun abin da muke da shi mu ba ku a wannan lokaci mai albarka. Wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.